أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
إلى غير ذلك من اختلاف الرواة.
Yawa ina gurin?
إلى غير ذلك.
Izuwa wani wancanan kana daga sabanin masu sassaɓawar wato masu ruwaya.
ومن هكيت هذه الحكاية عنه من المفسرين والتابعين لم يسندها أحد منهم.
Duk wanda aka hakaito wannan ruwaya daga gare su daga malaman tafsiri da tabi'ai, ba a samu wani wanda ya kawo sanadin wannan ruwaya ba. Isa ce laulul isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Idan shi a duniya ne ko a duniya yanzu sai a ce in ka ji magana a gunwa ka ji, sai ka faɗi ni a gunwa da na ji. In an je wajensa shi ma ya ce ni ma a gunwa da na ji, har a je inda zance ya tafi. Ko a duniya ma haka ne, balle a wannan halara mai tsarki, halarar shugaba. Idan ka ce manzan Allah ya ce kaza, ko abu ya faru a gurin shugaba, to farko za a fara tambayar ka a ina ka samu wannan labarin, waye gaya ma? Ce eh to yadda ka faɗa ɗin nan, kafin a zo gundarin matanin wato zancen, sai an fara bin hanyar waye ya faɗa ma. Sai ka ce wane ne ya gaya mun, wane ne ya gaya ma? Eh, to shi kenan. To malaman tarihi masana hidimar wannan janibi, malaman hadisi, sai a koma shi wannan da kace ya gaya ma waye shi, sai an karance tarihin samala. Ya taɓa yin ƙarya? Ya taɓa ha'inci? Sai aka samu ya taɓa yin ƙarya sau uku. Ya ce malam ɗau hadisin ka kai tafiya ka ba ruwanmu da shi. Mu ba za mu karɓi zancen manzan Allah a gun wanda ya ƙarya ba, sai ga wanda yake adlun adali. A'a, sai aka ga kuma mutumin kirki ne, ba maƙaryaci ba ne, salihi ne, amma ba shi da kaifin gane magana. Ya taɓa faɗan wata magana sai aka ga ya manta abubuwa da yawa ciki, ko kuma aka ga mai yawan mantuwa ne. Ya malam ɗau hadisin ka ka tafi, kakka kawo nan, ba a kawo wasa. To idan mutane 30 ka jera, to du 30 ɗin nan sai an bi su. Da kace a bakin wane kaji, da gaske ne ma ka taɓa haɗuwa da shi ɗin kaji magana a gurinsa? Sai aka ga kai a nan Kano ka rayu, wanda kace ka ji maganar shugaban a gurinsa misali a Legas ya rayu. Sai aka ɗauki tarihinka gaba ɗaya aka ga baka taɓa zuwa Legas ba, sai aka ga shi ma bai taɓa zuwa Kano ba. To ta ina kuka haɗu? A ina ku haɗu da shi ya gaya ma? Daga nan ba a samu haɗuwa ba, mushkila ta faru. To wannan isnadi kenan. To sannan sai a ɗauko ita kanta maganar da kace annabin ya faɗa, ya take? Kai kaɗai ne ka taɓa samu wannan magana, ko ku an samo ta ta wasu hanyoyin? Eh, an samo ta ta wasu hanyoyi. Sai aka ga mutanen da suka ruwaito waccan hanya mafi tsarki ya fi inganci, aka ga taka ta saba, sai a watsi da taka, sai a ɗauta wancan. To hanyoyi ne ga sunan, karatu ne, fanni ne mai zaman kansa. Yanzu al'iraki ba ya yi alfiya ta hadisi ba? Yanzu ɗauki muƙaddimatu Ibn Salah.
Muƙaddiman nan kaf abin da ya shafi karatun hadisi ne ce. Zancen manzan Allah idan ya faɗi magana so ake ta taho yadda ya faɗe ta. Malam, shekara 1000 fa ba wasa bace. Eh? Shekara 1445 daga tashinsa daga Makka zuwa Madina. To yanzu shi ‘yan kan ma ba wasa ba ne. Shekara 445, malam, tashin hankali ne. Abin da yake cikin ƙurunun da waɗannan lokutan ratsantsame ba don mu'ujizan manzan Allah ba ma shi kansa wannan fannin ai ba zai samu ba. Ai shafewa mahaƙu ne zai shafi fannin gaba ɗaya. To amma saboda wanda aka yi lamarin saboda shi shine fitilar Allah, shine as-sirajul muniru, fitilar Allah mai haske. Tun daga sanda i bayyana a duniya, rawukan da suke kallonsa, suke sansa, suke hankoro a kansa, tasalsuli suke, ba su taɓa yankewa ba. Amma duk wani babba a duniya, rawukan da suka zauna tare da shi ratsantsamewa suke su kare, an nemi labarinsa gabas zai mu kudu da arewa rasa. Amma banda shugaba, shi yanzu da ka je Madinatul Munawwara gani za ka yi kamar jiya iya fati, wallahi haka za ka gani. Sai ka nemi ina wai shekara dubun nan suke, babu su. Domin shi zamani na nisa, cirawarsa da mukaminsa na ƙara bayyana. Inda iwa kowa zarra kenan, komai mukaminka, komai tafiyarka, zamani na nisa fitilarka dusashewa take, dusashewa take. Amma shi zamani na cirawa gaba, yana ƙara danne zamanin, yana ƙara bayyana shi kuma haka yake. Ka je Madina kai kallo, ka tsaya a daidai inda aka yi wata kangiya yanzu ta bayan wani makewayi, an sa wata katanga. To a ce zauna daga safi, daga asuba zuwa a yi kiran sallah a zahar, za ka iya lissafa adadin mutanen da suke shiga su je gaisuwa, su je gaisuwa fada, su gaida Kamilu Zati. Billahi lazi ko na'ura ba ta iya irga su ba. Shigar da ake yi kawai kamar haka Allah ya rubuta dama, wani inji ne kurin yake aiki ba hutawa. Masu gaisuwa idan can jimawa kaga kaman za a ragu, idan wata tawaga ta taho sai kaga ka manta da waɗanda suke wucewa ma gaba. To magana ake akan yanzu wannan magana da aka zo aka faɗe ta, aka girka ta cewa wai shugaba ya faɗa. To ashe bai faɗa ba. Mizaninsa yana nan, lamarinsa yana nan, ma'aunin ɗan adam ma a duniya yake da ma'auni? Ai akwai abin da za a gaya ma yanzu, kowa ya san wannan ma'aunin ya faɗi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu ka ce duk salaharka da duk gaskiyarka, duk gaskiyarka, ka zo yanzu ka ce kana tsaye ka ga gwamnan Kano kun tare a daidaita sahu tare da shi kun je unguwa, billahi lazi ko ƙur'ani 50 ka rubuta ba za a yadda ba, saboda zancen ya sauka daga kan mizanin da aka san shi, ya sauka daga kan mizanin da aka san shi. Domin babu ikon yanzu gwamna ya fito daga gidan gwamnati, ya fito tsallaken rawun ɗin nan ya tsaye da a daidaita sahu ya ce za shi unguwa. Wannan ba mustahili ba ne a tsarin halittarsa da aka yi masa, amma a waƙi'in yanzu mustahili ne, ba zai yiwu ba, ba zai shiga wani a daidaita sahu ba. To kaga wannan magana an santa, an san matsayinta. To balle shugaba? Eh, malam, ma'aunin shugaba akwai ma'aunin da Allah ya saka wa talikai. Duk wanda zai ratsa wannan gurin ya san ya ratsa abin da ba daidai ba. Duk wanda zai gaya wa shugaba wata magana Wacce take bata dace da matsayinsa ba, billahi allazi ya san cewa ba haka ba ne. Duk wanda zai kai wani tawaya ya san cewa manzon Allah ya wuce nan gurin. Kawai dai tabbatar cewa sai ya shiga wuta ne kawai yake jansa wannan gurin. To da haka shi sa nan alƙali Iyad da ya kawo wannan magana don ya taimaka wa mutane ne, ya nuna musu gaskiya, ya nuna musu shugabanmu akwai mizaninsa da Allah ya saka, kowa ya san maɗaukaki ne, kuma ɗaukakarsa ba ta kama da ɗaukakar wani makhluki a duniya ba, darajarsa ba ta kama da wani mutum a duniya ba. Dan in ana yabansa cewa ake taza'alatil aqdaru an qadar sayyidi. Duk wani mai matsayi a duniya in kana faɗan matsayinsa ina nan zaka kawo na wani ma, in ba a yi sa'a ba ma na wani ya ɗan ɗara na wanda kake faɗa din. Amma dai kowa da matsayinsa. To shi kaɗai ne idan zaka faɗe shi to kowa fa ya zama babu. Shi ko in dai kace mai gaskiya ne, to sai dai a jingina da gaskiyarsa mutum fitilarsa ta fito. In kace mai daraja ne, to in kaga wani an faɗi darajarsa to da shi ya jingina haka, to sannan sai a ce wannan ma mai daraja ne. Amma ga shi ina tsaye wani makhaluki ya ce ni ma akwai ni, wallahi babu. A babu, babu. To shi yasa nan gurin alƙali Iyad yake so ya tsaya kai da fata ya gaya wa mutane cewa duk wata magana da aka kawo, idan aka auna ta da mizani na martabar shugaba aka ga bata dace ba, a wurgar da ita. Yanzu magana ake akan cewa shi ma'asumi ne, bai taba faɗa ba daidai ba. An faɗa fa cewa bai taɓa yin suɓul da baka ba. Shi wannan kaga ko mutum ya yi shi ai ba a ganin tawayarsa ma ko? Kai mutum ne salihi managarci mai faɗar gaskiya, ko a cikin karatu ba sai ka ji mutum bakinsa ya zame ya yi wani guri ba, sai masu sauraron karatun ne za su gyara masa bakinsa ya zame. Eh, wani bawan Allah ana wani taro yana so zai faɗi wata kalma sai halara ta juya masa magana. Yana so ya ce a sanda muke nan muke wannan bayanai na lamarin addini, waɗansu a can suna can suna wata baɗalar tasu suna, sai aka juya maganar. Yace a sanda muke wannan guri muna wannan shiririta da rashin mutuncin nan, waɗansu sai aka gyara masa. Baka gane, sai aka maimaitawa aka ce ɗan dakata tukunna. Wani ya taso ya ce kaji kaji abin da kawace da Allah ku yi min afuwa jama'a, sai i gyara. To sai da lujudu tun da yake bai taɓa haka ba. Haka kurun wai yana magana bakin sai ya juya ya faɗi wani abu. Saboda shi in dai ya buɗe baki zai magana to Allah ne yake magana. In ka ji yayi shiru bai magana ba to Allah ne bai magana ba. To haka yake. To tun daga wannan mizanin a tare da shi, to sai aka ce wai wata rana ana karanta wannan jami. To inda ma za a gane ma maganan nan kwata-kwata babu ita, suratul Najm fa aka saukar. Da zaka ji Shehu yana cewa wa ma dalla dahal hashimiyu wa ma gawa. Wannan kalmar da Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, malam kai ka san me ake nufi da wannan? Sai Shehu ya ce fasurata wan najmi tulwan wata fahami. Bawan Allah ina baka shawara dan ka gane annabi shi daidai ne kurun, je ka ɗauki wannan najmi ka karanta ta. Idan ka karanta ta kuma ka zauna kai ta zikiri, kai ta hailala, kai ta salati, kai ta halwa, ka ce Allah ka buɗe min fitila ɗaya daga cikin fitilolin da suke cikin wannan jami, ka sa in ga annabi Muhammad a cikin su. Wannan jami idza hawa sirrin annabi ne. Annabi yayi Isra'i ya mi'raji.
To Isra'i shine daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Ba shikenan an gama Isra'i ba? To daga Baitul Maqdisi an shiga lissafin da ya tsallake tunanin ɗan adam. To sai Allah ya ce ba a cikin suratul Isra'i za a sa maganar ba. Isra'i ba ka tashi da daddare kai ta tafiya haka je Qudus ba, ai wani abu ne mai sauƙi wannan. To yanzu akwai wata zaza da lissafin ku kaf bai zo nan gurin ba. Kuma in ba ku yadda ba na sa ku a wuta. Sai dai ku yadda. Linzami ne da ya fi ƙarfin bakin duniya gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wan najmu iza hawa. Yanzu rantsewa shi najamun fa manzon Allah ne. Shine dai annajamu din. Za ka ji ana cewa sayyidina najmu saqibu, sayyidina urwatul wusqa. Akwai sha'ani akan manzon Allah ma. Tane ne yanzu abun ma ya mafi ƙarfin magana wallahi. Wallahi ran da aka tashi alkiyama in shugaba ya fito, sai ka fahimci duk abin da ka taba gaya masa kamar barna kai. In yabansa kai zaka gane ashe baka ce komai ba. Idan ya fito kaga irin damar da take hannunsa ta sirrin maliki yawmiddin. Anan waɗanda suka yi masa wasa za su yanke wa kansu hukunci ko Allah bai yanke musu ba. Haka yake dama, mu kuma ga abin da muka yajiya. Shine fitilar da za a tashi da shi a filin kiyama. Kaje mutum yana cewa unzuruna naqata bismin nurikum. Da Allah bayan Allah ku taimaka mana, mun gan ku da haske, mun gan ku da fitila mai tsananin haske, ku zo ku dan dosani fitila kuma na. Sai a ce irji'u waraku, ku koma baya, faltamisu nuran, ku je ku nemo hasken ku. Wai kai a ganin ka waye hasken nan ne wai? Baka je da shugaba ba a tashi kiyama kaga tafin hannunka? Wallahi ba za ka gani ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwa mutane su nesanta kansu da ganin tawayar annabi. Ba shi da tawaya, cikakke ne, kamili ne, ba a taɓa yin kamala ba sai don kamalarsa. Ba komai a faɗin halitta sai an jingina da shi. Ilimin halararsa yana da zurfi. Kai dai ka gama abin da za ka yi a filin nan, kai 'yan mintunan ka da za ka yi, ka san 'yan mintunan da za ka yi ƙarewa za su yi, ba daɗewa za ka yi ba. To ka yi ƙoƙari, kar ka tsaya a dutsen taurin kai, ka tsaya a wadin sallamawa ga janibin annabi. Idan ka samu wannan, to za ka je wa Allah da hujja. Shine hujjar Allah. Tun da ka je na qad ja'akum burhanun min rabbikum, ga hujja ta nan ta zo muku, annabi Muhammad. To wace hujja ce bayan shi? To in kana so ka je gun Allah da hujja tabbatacciya, ka je da annabi. Kana so ka je gun Allah da haske, ka je da annabi. Duk mizanin da za a dora shi na bashariya, idan ba kamala a ciki, ya kori ga annabi. Saboda haka shine nan alƙali Iyad yake ta wannan ƙoƙari, yake so ya gaya wa mutane da aka zo aka ce ran da yake karanta wannan jami'i za hawa, wai da izo kan afaraitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra, da izo nan gurin wai a tatsuniya sai aka ce sai ice kuma tilkal garani qulqula wa inna shafa'ata hala turtaja. To ita ce za a yi ta fama da ita yanzu dan a gaya maka cewa wannan magana a ma'aunin zatin annabi ta koru. Ta koru. Shi ba shi annabi gaskiya ne. Akwai wani hadisi da wani mustashiriki ya karanta, da i karanta hadisin nan a take musulunta. Kafiri ne ba.
Yace billahi allazi wannan annabin shine gaskiya. Kai kuma sai ka ɗauka ma wani abu ne a zati mu yanzu a zahiri da muke karantawa yanzu, kamar mu kawai karantawa ma muke muna wucewa. Lokacin da wannan mata ta zo gurin shugaba alayhi salatu wassalam, da ta shigo gidansa, Nana Aisha ta ga yadda manzon Allah ya tashi yana girmama ta, yana girmama ta, yana mutunta ta. Nana Aisha ta dinga mamaki, wannan wace irin mata ce mata, wace mata ce wannan? To sai da shugaba iraka matan nan ya dawo, sai ta ce ya Rasulallah, wannan wace mata ce ne da ban taɓa ganin yadda ka girmama wata mata irin wannan ba? Ya ce a kana tatina ayyam Khadija, a kwanakin Khadija ne nake ganin ta, wallahi ni ba wani abu ne ya haɗa mu da ita ba. To da na ganta ne sai da kika ga ina yin haka Khadija nake yi wa. Tuna Khadija ne ya jawo mata ita ma ne mata haka. Hankalin Nana Aisha ya tashi, kishin nan ya bigi juna. Ta ce wai Allah bai canja ma da wacce tafi Khadija ba ne? Ta gaya masa, yana kashin gyaɗa sai tashi ya zauna. Ya ce na rantse miki da Allah, Ubangiji bai canja min da wacce ta kai Khadijatul Kubra ba. Ya kalli na Aishan ya gaya mata. Wannan mustashriqin ya ce na rantse da Allah wannan daga Allah yake. Idan ba shi ba ne, ta ya za ka yarda da wacce ta mutu akan wacce take raye? Yace in ba dan shi ainin sirrin gaskiya ba ne, sai ya ce na yarda ƙwarai an canja min da ke. Yace amma shi a ƙa'idarsa ba zai taɓa yin kwana ba. Yasa Allah yake kiransa as-siratul mustaqim. Shi miƙaƙƙe hanya ce. Yace na rantse miki da Allah, Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba. Ya yarda da wacce ta mutu akan wacce take raye ko za ta yi fushi ba wani abu. Saboda husnul ahadi. Yace wannan da abin da ya faɗa ya ce daga Allah ne, to a yadda. Ƙwarai. Da ba shugaba ba wasa ba malam. To wanda aka yi haka a duniyance ne fa kurin mu'amala yau da gobe ya faɗa haka. To kuma sai sanda aka zo mashadin da ifi kowanne martaba a sirrin ayoyin Qur'ani fa babu kamar wannan jamu malam. Wannan jamu izahawa. Ran da izo ina karanta ta, da izo ina karanta ta, mala'iku suka zo, aljanu suka zo, Yahudawa suka zo, Nasara suka zo, musulmai suka zo, kafirai suka zo. Duk jinnu da arwahu sun halarci wurin nan, yana karatu malam an yi shiru. Ya karance wannan jami'i za hawa gaba ɗaya, da aka zo ƙarshe ce fasjudu lillahi wa abudu. Ayi sujjada, duk komai sai da sujjada a gurin. Mashadinsa ne mafi tsada. Ya ce wai kuma da ya zo gurin ya ce wai tilkal garani qulqula wa inna shafa'ata halatu taja. Shine ya zo ya goge wanki a duniya. Shine almahi mai shafe bata. Shi sa ita kanta wannan maganganun duk ba daɗi ne da su ba. Ba daɗi ne da su ba. To amma Allah ya saka wasu Alƙali Iyad suna nuna wa mutane matsayin shugaba. Cewa in aka faɗi sha'anin shugaba ba da wasa ake yi ba. Ba da wasa ake ba. Mu ne yanzu kawai zamani ya yi ƙura da yawa, sai a faɗi wani abu na janabin manzo Allah, hatta kai mai son ka yi difa'i ɗin ma sai ka kafa ka ta nemi ta faɗa wani gurin da Allah ƙara masa tsira da aminci. To Alƙali Iyad ce kalmar tilkal garani qulqula wa inna shafa'ata halatu taja ba a samu sanadinta an wana an wana an wana an wane annar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba samu ba. To kaga ma ƙarya ta farko ta faru. Na'am.
ولا رفعها إلى صاحب.
Sannan kuma ba a samu mutumin da ya ce ni maganan nan a bakin sahabin annabuwa na jita ba. To ko dole a bakin sahabi za a ji. Tabi'i bai taba ganin manzon Allah. In dai kaji an ce wani tabi'i ne, To ka dafa Qur'ani akan bai taba ganin zatin manzon Allah. Abu Muslimin Al-Khawlani sadda izo tsakaninsa da ganin zatin Annabi kwana ɗaya ne. Wannan ya gamu da rigima malam. Wani irin mutum, wani irin sha'ani ne wannan? Ya taho hanya, ina tafe ina tafe, kan ya zo shugaba yi wafati, kan ya ƙaraso cikin Madina an yi shabbaki. Abinda izo itarar sahabbai an sa shugaba a shabbakinsa, iya abin da ya tarake. To wannan komai abotar da i da sahabban Annabi, kaga dai ba sahabin da bai gani ba kenan. To ba sunansa sahabi ba. Abinda isa bai taba ganin wannan zatin ba, wannan zati maɗaukaki. Allahu akbar. Malam, ya isa ka san wata aya idan in ka sauka a ainihin wato ita wannan filin jirgin sama na Abdul Aziz, filin jirgin sama na Abdul Aziz da muka sauka, malam, kaga arziki mara iyaka, mara misali. Shine da muka je muna shiga, wanda muke tafiya yana ganin abubuwan gine-gine da abubuwan ban mamaki da irin ci gaba da aka samu na tashin hankali. Idan Allah ka tsaya ka yi tunani, duk wannan fa saboda zatin Annabi yana nan area ne. Yanzu fa in fa da shugaba ba a nan yake ba, billahi la ilaha illa huwa, ko titi ɗaya ba za ka samu a nan. Dan ba wadi ne da ɗan adam zai rayu ya ji daɗi ba. Amma saboda shugaba ina nan, wannan zatin yana nan, gwal ɗin Ubangiji, malam, ba abin da ba za ka gani ba can, ba arzikin da ba za ka gani ba. Sai ka gama anya ƙasar na arzikin ku ba yi muku yawa ba kuwa? Ya yi musu yawa, saboda zatin Annabi yana nan, shugaba yana nan. To saboda haka sahabi shine wanda ya ga Annabi, ya yi imani da Annabi, sannan kuma har ya mutu akan imani. Tabi'i wanda bai ga manzon Allah ba, ko da sahabi ɗaya ita ba gani tabi'i ne. Wani sahabbai 10 ya gani, irin su Sa'idu dan Musayyib sun ga sahabbai bila adadin mala, waɗanda suka zauna da Annabi. Saboda su wannan al'ummar wata al'umma ce da Allah bai taɓa yin irinsu a duniya ba, wanda duk in rabauta da wani sirri guda ɗaya a jikin wannan sirrin na halar Annabi, su kansu sahabban kiyaye masa wannan martaba suke yi. Nan halifa ya karanta mana wani hadisi na wanda daga cikin rijalu da ya je wani gari yake tambayarsa ya ma'abocin na alaini takalma guda biyu, wato masu kenan fa mai ɗaukar wa manzo Allah takalmi ke. To shi kansa mai riƙe takalmin tunda sun san yana nan a duniya, idan an gamu da sahabbai sai a dinga tambayar ina wane ina wane. Rike takalmin nan har a fada Allah ana jinjina masa, saboda mutane ba su san wani lamari na manzan Allah ba fa wallahi. Amma ko mutum musulmi ne ko kafiri ne, ya in a kusa-kusa wallahi Allah ba zai yadda a je lahira ba. Ran da mala'ika zai zo ya matse ranka ya fita, a ran nan zaka fara sanin waye shugaba. Kwarai, wannan mutum zai fara sanin ƙarfin jalalan manzan Allah ma. Wani yana ɗaukan kawai mutum ne gashi nan kamar kowa, ba aka ba ne wallahi. Tsarki ne yake shiga junansa a zatin Annabi. Martaba ce take hawa, wata take hawa kan wata, haka ya nufa. Ba ka ga kuma yayi shedan ba kuma a cikin lamarinsa Ubangiji. Shi kuma shedan ba duhu ne yake hawa kan duhu ba, duk wanda irabe shi ba a cikin duhu yake ba. To wannan ɓangare ne da babu, ɓangaren Annabi ne akwai wanda duk suka jingina da shi, to gaba gaba. To yasa kaji nan an faɗa Wala rafa'aha ila sahabin, ba a samu wani mutum da ice sahabi wane ne ya faɗi wannan kissar ba. To tunda sahabi bai faɗa ba, ƙarya ta faru.
وأكثر الطرق عنهم فيها ضعيفة واهية.
Kuma mafi yawan hanyoyin da aka ɗauko wannan ruwaya, duk mutanen da aka auna su suka faɗa, rarrauna ce, kuma rarrauna ce dai mai rauni. E da'ifatun wahiyatun, mai rauni ce. Akwai labarin da wani in ya faɗa ma sai a ce kai, amma fa wani ne ya faɗi maganar nan, a tsaya dai a yi nazari. Akwai kalma kuma da in wani ya faɗa sai a ce wallahi wannan tatsuniya ce. In ya faɗi labari 10, 9 din na ƙarya ne. Sai in an zo ana ta rigima ma, kai ya za ka ce kaza, to ai wane ne ya gaya mun, sai kaga kowa ya tashi ya tafi. Mun ɗauka ma wata magana ce muhimmiya. To wannan shine wato ruwaya wacce take wahiya kenan. To duk waɗanda suka ruwaito maganar tilkal garani qulula wa inna shafa'ata halatu taja, raunana ne, ba a izina da maganarsu.
والمرفوع في حديث شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس.
Magana wacce take marfu'iya a cikin wannan shine hadisin Shu'batu, shi kuma daga Abi Bishirin, daga Sa'idu dan Jubairu, shi kuma daga Ibn Abbasin.
قال
Shi kuma sai ya ce
فيما أحسب
a cikin abin da nake zato. To kaji magana ta kuma lalacewa.
الشك في الحديث.
An yi kokonto a cikin hadisin.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بمكة.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin Makka.
وذكر القصة.
Sai ce zato nake yi fa ni ma ya faɗi wannan magana. To a gun annabi ba a zaton, ba a zato, sai dai ka faɗi gaskiya.
قال أبو بكر البزار.
Abubakarin Albazzaru ya faɗa.
هذا الحديث لا نعلمه يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم بإسناد متصل يجوز ذكره.
Hadisin tilkar garani qulula wa inna shafa'ata halatu taja, wannan hadisi, wannan magana ya ce mu ba mu santa an ruwaito daga manzon Allah ba da isnadi wanda isadu da annabi, ba samu ba.
يجوز ذكره.
Wanda ambatansa ya halatta.
إلا هذا.
Sai dai wannan hadisi.
ولم يسند عن شعبة إلا أمية بن خالد.
Ba wanda ijingina shi daga Shu'batu sai Umayyatu dan Khalidu.
وغيره يرسله عن سعيد بن جبير.
Wani kuma irsalin hadisin yake yi, ma'anar irsali shine kaman tabi'i ya ɗauke sahabi ya ce annabi ya faɗa, to za a ce to ya haka kai kana tabi'i ka ce manzan Allah ya ce kaza, bayan a ƙa'ida tabi'i bai taɓa ganin manzan Allah ba. Ai sahabi ne za mu ji ya ce ƙala rasulullahi, abin da ma aka fi so a ji shine sami'tu rasulullahi, na ji manzan Allah ya faɗa. Turuqu tahammulul hadisi suna nan an jera su. To saboda haka Bazzaru ya ce hadisin nan na garani qulula ba a ma taɓa ruwaito shi daga manzan Allah, mutane tiryan tiryan, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, har izuwa ga manzan Allah, to ba samu ba.
وإنما يعرف عن الكلبي عن أبي صالح عن ابن عباس.
Kawai abin da aka sani shine daga Kalbi, daga Abi Salihin, daga ɗan Abbas, iyakan mutanen kenan.
فقد بين لك أبو بكر رحمه الله وأنه لا يعرف من طريق يجوز ذكره سوى هذا.
To ai kaga Abubakarin Albazzaru ya bayyana maka cewa ma magana ta ƙare. To ai da ni ne ma alƙali Iyad daga nan zan tsaya ma ba zan ƙara ci gaba ba. Sai in bar shi haka. Saboda za a ci gaba da wani abu. Amma alƙali Iyad malam saboda abin ya ɗaukaki zuciyarsa, ba so a raɓa wani abu daga janibin manzan Allah malam. To shine yake ta kawowa, yake ta kawowa. Sai ya tabbatar ma da cewar ruwayar hadisi fa babu ita.
أنه لا يعرف من طريق يجوز ذكره سوى هذا.
Cewa kwata-kwata ma ba a san wannan hadisi ta wata hanya wacce ya halatta a ambace ta ba in ba wannan ruwayar ba.
وفيه من الضعف ما نبه عليه.
Ita ko rauninta ma ya ishe ta ita wannan hanya.
مع وقوع الشك فيه.
Tare kuma da ma afkuwar kokonto na maganar Ibn Abbas din.
كما ذكرناه.
Kamar yadda muka ambata.
الذي لا يوثق به ولا حقيقة معه.
Wanda shi ko kokonto ba a amincewa da shi kuma babu haƙiƙa tare da shi.
وأما حديث الكلبي.
Amma hadisin Kalbi yanzu nan da za a faɗa.
فمما لا تجوز الرواية عنه.
Shi kwata-kwata ma bai halatta ma a ruwaito wannan magana daga gare shi ba.
ولا ذكره.
Ba kuma halatta a ambace shi ba.
لقوة ضعفه وكذبه.
Saboda ƙarfin rauninsa da kuma maƙaryaci ne.
كما أشار إليه البزار رحمه الله.
Ƙarshe ne a can alƙali Iyal zai faɗa. Kaga ai ba a cewa mutum, ba a faɗar ka ce wani maƙaryaci ne ko wani mai rauni ne, ba kyau. Amma saboda za a kare matsayin manzan Allah, take suka ce in mai ƙarya ne ka ce mai ƙarya ne, saboda za ka tabbatar da gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
والذي منه في الصحيح.
Amma abin da yake a cikin ingantaccen hadisi, hadisin Bukhari ko hadisin Muslimu,
أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ والنجم.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wata rana ya karanta wannan jami'i za hawa.
وهو بمكة.
A lokacin yana Makka.
فسجد معه المسلمون.
Sai da yi karanta ta, duk musulmai sai suka yi sujada tare da shi.
والمشركون.
Duk wani kafiri saboda ƙarfin hidabar manzan Allah sai da yi sujada ba.
والجن والإنس.
Kai da mutane da aljanun duniya kan kowa sai da yi sujada.
هذا توحيده من طريق النقل.
To wannan ta ɓangaren naƙalin karatu, ta ɓangaren karatu an gaya maka magana babu ita, an rushe ta, an raunana hanya.
فأما من جهة المعنى.
To amma idan ka ɗauko ma'anar, yanzu shugaban ne zai ce ana ƙaunar ceton garani ƙulƙula? Eh, wane ne sahibul maqamul mahmud? Annabi ne fa. Waye zai ceci halitta gaba ɗaya? Wane ne zai ce ana sayyidun nas yawmul qiyamah? Shine ya faɗa ya ce wa ana hadibuhum iza ubulsu ko iza ansatu. Yace ni kadai na isa in a gaban halitta in yi musu lecture sanda ba wanda ya isa yi magana. Ba ma Allah ya ce la yatakallamuna illa man azina lahu rahman. A ran nan shiru za a yi, ko kana so kai shiru din sai kayi, ko baka so kai shiru sai kayi. Wanda zai magana sanda duk iga dama sai Annabi Muhammad. Yace liwa'ul hamdi biyadi, ni ne da tutar godiya, ni zan daga ta mala. To kuma wai sai aka ce ga shi ga irin fa yadda ya rayu, amma wai an taba samu wai ya ce wai ga waɗansu gumaka da ake son cetonsu. Gunki me gunki kuma? Ai Allah bai nufi ya tashi kiyamar gumaka a duniya ba sai da ya nufi aiko manzon Allah. Shine almahi, kullun sunansa ne wannan, mai shafe bata, ma'ana mai shafe gumaka. Shi da izo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai waɗannan gumaka na kankare da na bishiya ya gama da su kawai ba. Ai wannan ƙaramin alhaki ne ma. Shi da igoge gunki na ma'ana, ya goge gunkin da ɗan adam ko musulmi ne shi in bai wasa ba a jikin wannan gunkin ya jingina, jin cewar wani zai mun wani abu ba Allah ba. Ai ƙarshen mai gunki kenan. To aikin da izo yi ya zo igoge gunki, gogewa gunkin wannan na waje na gumakan nan ba a rana ɗaya yi shi ya gama ba. Ran da ishigo Ka'aba, malam da kwagiri a hannunsa, Ana ina kewayawa, sai in ya ɗaga wannan kwagirin sai in nuna gunki, sai ya ce ja alhaƙu wa zahaqal baɗil innal baɗila kana zahuqa. Sai kaga gunki yayi dam ya fashe mala, an jijjige kafafuwansa, an watsar da shi. A ran nan suka ga wata aya da tun da ake a Maka ba taɓa ganin aya kamar wannan ba. Idan ta ƙeyar gunki ya zo in ya ce ja alhaƙu, ma'ana alhaƙu ɗin shine alhaƙun fa da kansa yake cewa gani na zo fa, wa ma yubdi'ul baɗilu wa ma yu'idu, ba za a kuma ƙarya ba daga yau tunda na bayyana. Ranar fitowa Maka yi wannan aka share su aka ci gaba da Maka ta koma gidan musulunci. Ai babban aikin shine shafa gunkin ɓoye. Kajin kana addu'a amma kana jin fa da suwana da suwana fa idan fa ba su yadda ba lamarin nan ba zai yiwu ba. To ka koma bautar gunki mal. Gunkin ma'ana shine manzon Allah ya yi aikin goge shi, halifofinsa suka karɓa daga gurinsa don su saita mutane tafi zuwa ga Allah. Wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Al'umma kaf muradi na aikin nan da nake ji Shehu Ibrahim shine in kora su zuwa halara Allah. Su tsaya ga Allah, ya zama ba sa jin motsin kowa sai Allah, ba sa ganin mai ba su ko mai hana su ko mai daga su ko mai sauke su sai Allah, ba mai wani tasiri sai Allah. Ka ji haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan shine babban aikin da shugaba ya zo yayi. Sai kuma aka ce wai a ma'ana wai ya zo yana karanta wannan jamu idza hawa, wannan jamun da take cewa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yanduqu anil hawa. Anya wannan mutum ne kuwa irin wanda ka sani? Ma dalla sahibukum wa ma gawa, Allah ne yake faɗa. Bai taba bata ba, bai taba kasa gane wani abu ba, kuma bai taba ƙetare iyaka ba. Ya zo ya tsallake iya inda ake so ya tsaya, bai taba ba. Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa, kuma in kaga zai furuci sai idan na yi masa izini i magana. Ita maganar ni ne zan faɗi magana sai in laƙana masa in ce ka faɗa, dan kai ne alwasiɗatul uzma bainal abdi war rabb, kai ne kadarko mafi girma tsakanin Allah da bayi. Duk abin da Allah zai gaya wa bayi ta harshen annabi za a gaya musu. Ba a taba Allah bai taba faɗan sako ta harshen wani ba sai ta harshen annabi. Allah ce ma yandiku anil hawa, bai taba furuci kan son zuciya ba. In huwa illa wahyun yuha, da abin da ya faɗa magana ta ce na gaya ma. To kuma wai a cikin wannan surar sai a ce kuma ya ce gumaka ana son cetonsu. Eh, yan ƙarya ne wannan, suna nan tun wancan lokacin har yanzu kuma ba denawa suka yi ba. Eh, ba denawa suka yi ba. Ba gashi mun faɗa a satin jiya ba, suka ce wani irin karo ne a gyara alkur'ani, an samu karo. Karan me aka samu? Me yasa Ubangiji zai ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, masu wanda aka sake su su zauna wata uku kasi aure, sai sun yi tsarki uku ko sai sun yi jini uku. Aka ce to yanzu me hikima Qur'ani anan, bayan ga zamani ya zo an gano cewa a yau ɗin nan in kina da ciki, yau kika samu ciki, in aka yi scanning din aka sa inji za a gane kina da ciki ko baki da ciki. Da haka zaman nan na wata uku me amfanin sa da Qur'ani ya faɗa? Da aka dasa bincike malam, sai gashi cewa ashe dole haka za a yi. Sai kunya suka tashi da ita, suka tashi da kunya. Ce to duk sanda mace take da miji, in dai mijin nan ya mu'amala da ita, to al'amuran zatansa da ƙwayoyin halittarsa suna nan a jikinta tsawon kwana 90 a tare da ita. Eh, dama tsoron da ake karta ɗauɗan nan gidan ta kai nan gidan. To suka ce za a iya gane ciki a rana ɗaya. Da aka Shiga cikin bincike, sai gashi ita mahaifa ba za ta tsarkaka a ce ta dawo yadda Allah ita sai an yi kwana 90 ɗin, sai an yi tsarki ukun, duk wata ta yi tsarki, duk wata ta yi tsarki. Annabi shine da gaskiya. Suka zo suna cewa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah bai taba sa wa ɗa namiji zuciya a guda biyu a cikin cikinsa ba. A to da gyara a wannan littafin. Ita ma mace zuciya ɗaya ce da ita, duk matan duniya zuciya ɗaya ce da su. Me yasa Qur'ani zai keɓance namiji kawai ya ce Allah bai sa wa ɗa namiji zuciya biyu a cikin ƙirjinsa ba? A gyara, a cire rajulin ɗin nan, a sa basharu wanda zai haɗe da namiji da mace. Ce to ku mahaukatan ina ne ku? Ai ita mace akwai sanda ake waye gari zuciya ɗaya, zuciya biyu, zuciya uku a cikin cikinta. Ran da ta samu ciki, ta samu juna biyu, idan aka yi tsakanin za a kallo zuciya biyu ce a cikin cikinta, da zuciyarta da zuciyar ɗan da take ɗauke da shi. Idan ma 'yan tagwaye ne, zuciya uku za a gani. Nan fa kunya ta kuma hawa kansu. To haka za su yi ta jin kunya nan har a tashi alkiyama. Gaskiyar annabi tana nan a tsaye, ba abin da zai iya lankwasa ta. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, sallallahu alaihi wasallam.
فقد قامت الحجة وأجمعت الأمة على عصمته صلى الله عليه وسلم.
Hakika hujja ta tsaya, al'ummar duniya gaba ɗaya sun yi ijima'i a bisa cewa manzan Allah ma'asumi ne.
ونزاهته عن مثل هذه الرذيلة.
Kuma sannan al'ummar duniya sun yi haɗu akan cewa manzan Allah tsarkakakke ne ga misalin irin wannan makaskancin lamari.
أما من تمني أن ينزل عليه مثل هذا من مرء آلهة غير الله هو كفر.
Amma wai waɗansu sai suka ce wai so wai shugaba ne sallallahu alaihi wasallama yake so a saukan masa da wata kalma wacce ita kalmar nan za ta ɗan zamanto ta ɗan daidaita tsakaninsa da wayancan kafirai. Ai dan dalili dan ba su san manzon Allah ba ne wayanda suka faɗi haka. Shi yasa duk rigimar duniya fa, in fa baka san abu ba, wallahi tallahi ba za ka yi daidai ba. Ba janabin manzon Allah ba. Duk abin da ka sani a duniya, in dai ka san baka san abin nan ba, to ka saurara, ka ba a sannu sannu, ka lalubu waɗanda suka san wannan abun don su shige gaba. In ba haka ba, za a yi ɓarnar da kai ma baka san wannan ɓarnar za ta faru. Ai waɗanda suka san janabin annabi, maganar wai iburin wai a saukar da wata magana, subhanallah. To yanzu fa duk fa shigen irin waɗannan maganganun ne waɗansu suke jajubowa suke kaiwa wannan halar. Eh, shine wannan abun fa, shine abin da kakka daɗa kakka raga, abin da bai wuce maganar inna abi wa abaka. Mutum wai ya zo ya ce wai ina baba na yake, shugaba ya ce wai babanka yana wuta. Kuma ya ga aka ce wai ya ga ya tashi ransa ya ɓaci, yana cikin damuwa, shine ya kira shi wai saboda goge masa damuwan nan, yace shi ma wai inna abi wa abaka. Yanzu da Allah malam, wannan ga wanda ya san manzon Allah ya san wannan ba tatsuniya bace. Ai dan ba a san shugaban ba ne shi yasa. Kuma wallahi tallahi wannan kaida tana nan, ba za ta faɗi ba tunda baka san shi ba ka hakura. Ka kyala waɗanda Ubangiji iyadda ya haska musu wata fitila. Yace na hayadda ku kalli wannan a cikin wannan zatin na annabi. Kowa iga abin da ya dace da iya matsayinsa. Abin da ya dace da iya matsayinsa zuciyarsa ta karɓa, sai ya dinga fito da shi bayi suna amfani da shi. Wallahi akwai wanda in sun duba banda duhu ba abin da suke gani. Kuma da wannan duhun za su yi wa halar annabi hukunci.
Saboda haka za a yi barna ce rikakkiya. Akwai wata ruwaya ta waɗansu mutane da a nan halifa ya faɗa mana ita a karatun hadisi. Ina so ma idan an gama ko zai tuna mana ita. Wasu mutane guda biyu da ɗaya iru ya da manzan Allah ya karanto hadisai tili, yace wannan da hadisanka ne ya Rasulullah. Manzan Allah yace da kaza hadisi kaza da hadisi kaza, wannan ni na faɗe su, sauran duk ba ni na faɗa ba, duk ba ni na faɗe su ba. To kaman haka ne, wai waɗansu suka ce wai shugaba ne yake so Allah ya saukar da wata aya wacce idan kafirai suka ji ayan nan za su ɗan ji daɗi a zuciyarsu. Ina ruwansa da su? Shi na Allah ne fa kurin. Ana su ba ku san na Allah yana cewa rasulun minallahi ya tulu suhufan mudahara. Eh? Ai mutane billahi lazi ɗauka suke yi Qur'ani iyakar abinda suka gani a idonsu a gabansu iyaka kenan. Zancen Allah fa malam aka ce da kai. Zancen Allah fa aka ce. Kuma littafin da an kasa shi gida 100 to kaso 90 sha'anin annabi yake yi. Shi ike faɗa, so ike idaga ambatansa. Kaso ɗaya kuma ana bayanan abin da ya ƙunshi kaunu ne min awwaliha ila akhiriha. Duk kaso 99 annabi yake faɗa. Yana cewa ku duba Qur'ani don ku gane Muhammadu. To waɗansu da wani irin sandararren zance suke so su gaya wa mutane annabi. Wannan kuma ba zai karɓu ba. Ba zai karɓu ba. Yau shekara fiye da 1000 kana jin alƙali yana cewa ga waɗanda suke faɗar wai shugaba so ike yi a saukar da wani abu wanda wannan abun zai zama wai ya ɗan haɗa tsakaninsu. Ta ina? Babu wannan magana. Shi ya wadata da Allah, baya buƙatar taimakon kowa, amma shi kowa yana buƙatar taimakonsa. Baya buƙatar ya jingina da wani, amma billahi lazi dukkan halitta a jikinsa suka jingina. Inda zai janye to fadawa za a yi inda ba a san ma inda za a gano mu ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan magana babu ita, bai taba burin wai su daidaita da kafirai ba. Idan ya ga dama ƙarfin jalalar tazo sai ce Allahumma a'izzal islam bi ahadil umarain. Su ne fa wanda aka ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, ko kai wa'azi ko ka kai wa'azi ba za su yi imani ba. Yace a'a, yau ina so a buɗe ɗaya a kawo. Aka ɗauko Umaru. Shikenan. Saboda haka mutane su kula da kyau, gaskiya. Kula da kyau. Manzo Allah ba wasa ba ne. Allah ba wasa ba ne. A shagalta da yawan yi masalati. A haƙura dan Allah da wasu maganganu. A shagalta salatin annabi yafi yawa. Mu koma salati ga annabi. Abubuwa da yawa ba a gane su ba wallahi. To in ana so al'amarin ya tafi daidai yadda ake so, to a hau titin yi masalati. Kai tai masalati da kaji Rabbul Izzati yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Wallahi akwai abin da yake nufi. Wallahi akwai abin da yake nufi. Akwai wasu bayanai ne wanda ƙarfinsu ya fi ƙarfin a tsaya a yi ma wannan bayanan, sai dai a gaya ma hanyar bunan, saboda abin da yake kan hanyar lissafinsa ya yi yawa, ba zai yiwu ba. Sai ya ce sallu alaihi, ku yi masalati, tunda ni ma a nan fada ta kun ga aikin da nake ke salatin nake mar. Duk mala'ikan da na halitta wa ma ya alamu junu da rabbika, aikin su kenan, salati suke wa masoyina. To amma ku allazina amanu, kaji fa inda ya ɗebo, Kuma allazina amanu ɗin nan fa ba su da yawa mala, wallahi ba su da yawa, yan kaɗan ne. Domin duk maganar yawa a jikin kafirai take, a jikin inda aka yi wa Allah tawaye. Wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mafi yawan sai ka je na walakin na aksaran nas. Amma in ana maganar mumunan nan sai ka je na wa qalilun min ibadiyash shakur wa qalilun ma hum. Kullun kaɗan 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 yake faɗa. To tunda kaɗan kaɗan ne, to billahi lazi mu ji tsoron Allah kada kafan mu ta zo ta zabi. Ya ce sallu alaihi, to ɗau hanyar salati. Ai tai ai tai ai tai, muna kallon magabata su al-Imam al-Jazuli, har ci da zuci ake yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma yahtalifu bihi al-layl wan nahar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ramli sahara wal qifari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ahli jannati wa ahli an-nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin yace adada kullu shay'in ma ya ce. Saboda me? Saboda su Allah ya sanar da su abu wannan hanya. Za a je inda ake buƙata, za ka je ka ga inda ake abin da ake so ka gani. Ƙwarai, amma ba haka ba da wannan sabatta juyatan da ake a yanzu, da haka za mu gane manzon Allah. A wannan abun da ake yi na yanzu, wani mai gani cikin duhu ya watso wata magana, wancan ya watso wata magana, a gaban annabi ake wannan abu. Bisa gaba ɗaya ma Ubangiji ya ce abin da nake so ka shiga Madina ka gani, da ka je shabbakinsa sai da ka ga rubuta innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wannan gabdu sautin wallahi tallahi ba sai a shabbakin annabi ba. A yau ma haka ake buƙata. Ka rintse sautinka ka kama salati ga annabi, abin da zai tseratar da mu gaba ɗaya. Amma wannan abubuwa da ake yi akwai ban tsoro a cikinsu, akwai ban tsoro. Muna tsoro kwan Ubangiji ya tseratar da mu, ya kiyaye mu. Allah kakka jarrabe mu da sabawa shugaba. Allah ka sa muna kan tafarkin annabi har ranar saduwa da kai. Hanyar da magabata suka bi wajen hidimta wa manzo Allah, Allah ka tabbatar da mu akan ta. Allah ka ɗauke mu daga musibar zamani, Allah ka ɗauke mu daga tashin hankali. Alfarmar sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Shehu Allah ya saka masa da alkhairi. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jangora, Allah ya kara masa ƙwarin gwiwa. Zawiyar nan tamu Allah ya kara mata albarka bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan kuma da suke aikowa a musu addu'a duka Allah ya biya bukatunsu. Alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.